Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na mai albarka. A yau insha Allahu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za ku yi linking na National ID card ɗinku da layin wayarku Saboda matsalolin da suke ɗan faruwa akan registration na layuka.
na MTN.
Insha Allah ku biyo mu daga farko bidiyo har ƙarshe.
Na Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, da Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za ku same shi. Abu na farko, za ka shiga cikin Play Store. Kamar yadda kuke gani, za ka rubuta My MTN app, sai ka danna search. Already dama ni ina da shi a cikin wayata. Idan kai ma kana da shi, ba sai ka sake ɗauko sabo ba. Kawai yanzu sai mu shiga cikin aikin mu gadan-gadan. Yawa, gurin da aka rubuta NIN sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, zai shigar da kai inda za ka yi registration na NIN number taka. Kamar yadda kuke gani, ga ka tabbatar number wayarka ita ce a nan sama. Nan kuma inda za ka rubuta email ɗinka, sai nan kuma inda za ka rubuta NIN number ka. Bayan ka gama sanya duk information, sai ka tura. Idan har ba a taɓa yi ma layinka linking na National ID card ba, za ka ga yayi successful. Amma kaga wannan an taɓa yi, shine dalilin da yasa ke na rubuta haka: "Dear customer, phone number is already linked than you."